Waye zai yi adalci idan ban kasance na yi adalci ba? Laqad khifta wa kasirta, haƙiƙa ka taɓe, ka yi asara, in lam akun a adilu, idan ban kasance na yi adalci ba. Faƙala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce: "Da'ani ya Rasulallahi fa aqtulu hadha al-munafiq." Banni ya shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam in kashe wannan munafiki. Kaga a nan zaka fahimci cewa duk wanda ya suƙul adabi a janibin fiyayyen halitta, hukuncin kisa ne a kansa. Saboda a nan shugaba bai ce masa a ai ba a kashe wanda ya irin wannan ba. A shi akwai dalilin da yasa aka ce a rabu da shi. Shikenan, faqala Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu: "Ya rasulullah, fa aqtul hadha." Faqala: "Ma'azallah." Sai ce ina neman tsarin Allah an ya tahaddasan nasu, mutane su je suna zancewa anni aqtulu ashabi, cewa ina kashe waɗanda suke tare da ni. Aqtulu ashabi, a ce ina kashe waɗanda suke tare da ni. Inna hadha wa ashabahu, ai shi wannan da mutanen so inda suke tare da shi, yaqra'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, amma baya ƙetare wato maƙogwaronsu. Yamriquna minu, kuma za su dinga fita daga addini, saboda minu ɗin nan ruwaya gaba za ta gaya mana daga musulunci yake nufi. Kama yamruqu sahmu minar ramiya, kamar yanda kibiya wato take fita daga cikin abin da wato aka harba ta da shi, haka za su dinga ficewa daga addini. Wannan hadisin kadai ya fara baka wata danja da take nuna maka su kawarijawa makaranta alkur'ani ne, kamar yadda za mu zo mu karanta hadisin al-Imam Tabarani wanda yake cikin al-Mu'jamul Kabir nashi, wanda Sayyidina Ali ya tura Sayyidina Abdullahi dan Abbas gurin su lokaci da zai yi munazara da su. Ice na je na ga wasu irin mutane masu tsananin ibada, wato goshinsu ga sifar sujjada, hannunsu saboda tsabar sujjada da dafa ƙasa, kai ka ce guyawu ne ko guraren taɓa ƙasa na raƙumi, haka hannayensu yake kan taɓa kan taɓa yayi kanta saboda, amma kuma ba su da wani rabo a cikin addinin musulunci. Da kada a ruɗe ka da zaƙin alƙur'ani da kuma zaƙin jan nassin hadisi da kuma zaƙin gaya maka cewa tare muke da manzon Allah, amma wani ladabi ake yi a janibin sayyidina Rasulullahi? Wannan shine ruhaniya addini. Kuma za mu zo mu ji da manzon Allah sallama ya ce waɗanda za su tsiran nan na alfirqatun najiya, waɗanda suke kan abin da nake kai yau ka haske Allah sallama. Idan ka koma ka kalli rayuwarsu, za ka ga suna ta ɗabiƙi na rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, abin ba a laƙabi ba ne da suna, ba a cika baki ba ne da cewa mu ne ‘yan kaza, mu ne ‘yan kaza, wanda ya bi mu shine na Allah, wanda bai bi mu ba ya taɓe. Ba a nan abin yake ba. To a gurguje akwai hadisi na wato 1064 wanda al-Imam Muslim ya ce: haddasna Hannad ibn Sirri, haddasna Abu al-Ahwasi, an Sa'id bin Masruq, an Abdurrahman bin Abi Nu'min, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: بعث علي رضي الله عنه وهو باليمن بذهب da ƙasar ba. Faƙasamaha Rasulullah sallama baina arba'ati nafar. Wannan dinare da aka kawo, sai shugaba sallama ya raba shi tsakanin mutum huɗu. Akwai sayyidina al-Aqra bin Habisin al-Hanzali, akwai sayyidina Uyainatu bin Badarin al-Fazari, akwai Alqamatu dan Ulatha al-Amiri, summa Adu bani Kilabin, wa Zaidul Khairi at-Ta'i. Fa ghadibat Quraish, sai Quraishawa abin ya sosa musu rai. Faqalu, suka ce: "A tuɗi sanadi da Najidin, yanzu a ɗauki wannan dukiya a dinga bawa shugabannin mutanen Najad?" An ji abin da ya ce, ai sanadidu Najadin, ice kuma wata da'una mu abanmu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai shugaba sallallahu alaihi, inni inna ma fa'altu zalika li ata'allafahu, ice ni na aikata haka ne dan in taro su zuwa ga addinin nan, dan in jawo su jikina. Sabida shugaba sallallahu alaihi wasallama yana da wata al'ada, kamar yadda muke karantawa asira kuma a guraren majalisanmu na maulidai duka kowa yana ji, shugaba sallallahu alaihi wasallama yakan ɗau kyauta ya ba, amma wanda ya hana ya fi soyuwa a gurin manzon Allah daga wanda ya ba kyautar. Saboda shi wannan da ba a bashi ba, imaninsa ya kai, ko ba a bashi ba Alhamdulillah. Amma wannan idan ba a bashi ba, shi kuma zai banɗama daji, zai tafi ya faɗi wani abu wanda kuma za a yi asararsa. To sai shugaba sallama ya taro shi da wannan dukiyar. To wannan abin da shugaba ya faja a rajulu, sai wani mutum ya zo, khassul lihiyati, mai macikanciyar gemanya, mushriful wajanataini, kumatunsa luhuluhu, ga'irul ainaini, idansa a loko, nati'ul jabini, mai goshi.